Ita Iran ta kawo deal a Doha, deal da aka yi, ta kawo points, ta kawo conditions guda 14. A ciki akwai a bata kadarorinta da aka daskarar wanda yake dala biliyan 24, $24 billion frozen assets, a basu kayansu. Na biyu, Isra'ila ta daina kai hari Lebanon. Na uku, Amurka ta rufe sansanoninta da suke a Gabas ta Tsakiya. Na hudu, Amurka ta bude, ta daina blocking zirin Hormuz. Amurka sun yaudari Iran sau hudu.
A wannan taƙin ko kuma har da na baya?
Sau hudu. Zan gaya maka lokutan sau hudu. Shi muke kira double standards. Double standard ma'ana fuska biyu, double standard. Amurka ta yaudari Iran a yarjejeniyar Muscat da aka yi a Oman. Amurka ta yaudari Iran a yarjejeniyar Geneva da aka yi a Switzerland. Amurka ta yaudari Iran a yarjejeniyar da aka yi a Doha a Qatar. Amurka ta yaudari Iran a yarjejeniyar da aka yi a Islamabad a Pakistan. Sau hudu kenan suna yi musu double standard, suna yaudarar su. To da haka wannan yarjejeniya da ake cewa an sa hannu an yadda, akwai lauje a cikin naɗi, kuma akwai double standard, akwai fuska biyu. Sannan kuma ko Trump ya sa hannu, ma'ana ya yi sealing kenan, ya yi ratifying, to fa ta zama hollow, ta zama holoko. Kafin dalili, saboda Netanyahu bai yadda ba.
To.
Netanyahu bai yadda ba.
Shi bai da zauna ba.
Eh.
Lafiya ba.
Ai in dai Netanyahu bai yadda ba, shi ma kuma Netanyahu akwai waɗanda suke juya shi, wasu daga cikin Yahudawan da Yahudawan Is. To in dai ba su yadda ba, Netanyahu bai yadda ba, to ko Trump ya je ya sa hannu, ta zama holoko, ta zama haba'an mansura, ba za ta yi aiki ba. Ka san dalili? Netanyahu, ma'ana Isra'ila, za ta ci gaba da kai hari Iran ne da kuma Hezbollah. Kaga Iran za ta fusata ta rama, to kuma yaƙi zai dawo, domin idan Iran ta yunkura ta ci gaba da kai hari mai zafi akan Isra'ila, ita kuma Amurka ba ta iya haƙura ba, sai ta dawo ta ba Isra'ila kariya. Kaga yaƙi zai ci gaba. Kaga an lalata waccan yarjejeniya kenan. To tunda Netanyahu bai yadda ba, ni na gaya maka, wannan yarjejeniya null and void, ma'ana ba ta da wani amfani.
Zaman shan shayi ne kawai.
Eh, ba ta da wani amfani, saboda yau Netanyahu bai yadda ba, shine mai gidan Trump ai. Ko kwanakin baya da kaga suna yin fada wa Trump yana cewa Netanyahu stupid, ungrateful, da ba dan ni ba da yanzu Iran ta gama da ku, ta haye muku, amma ka ƙi yadda da duk taimakon da nake ba, ka ƙi godewa, kana kai Iran hari ba tare da mun yadda ba. Fada ne na ubangida da yaransa. Wai da mutane suna murna wai za a bata da Isra'ila da Amurka. Kai, aina?
Akwai sauran lokaci.
Ai kamar faɗan ango ne da amarya. Za su shirya, baka sani ba. To su ma waɗannan tare suke.
Nasa ai an ga yayi zafi ne, ba ya fito fili sabanin a baya an yi ba.
Ka ga yana ɗaya daga cikin conspiracy da yaudara da makirci su yi wannan faɗan Yarabawan don su kwantar da duniya hankali. Yaudarar duniya suke ai. Ai sun raina intelligence na duniya, sai suke irin wannan. Amma duk wanda ya san su ai dariya ma zai, ya san kawai, ka gane, wasan kwaikwayo suke yi.
To wani shiri ne haka.
Eh, wani shiri ne, wasan kwaikwayo suke yi ai dan su nuna wa duniya ai su ba su suke hura wuta ba, a kwantar da duniya hankali, a Amurka ba ta san abin da Isra'ila take yi, waye waye waye. Ai dai yaudara ce, amma tare suke, tare suke. Da haka na gaya maka, wannan yarjejeniyar da ake yi ba za ta yiwu ba, kuma ko da Trump ya sa hannu ba za ta yiwu ba. Ita shi Trump yana shan wahala ne, wuta ike sha ta wurare daban-daban. Kaga duniya tana caccakarsa, kaji ɗaya. Sannan ƙawayensa na Turai ba sa son abin da yake a Gabas ta Tsakiya, saboda yana taɓa musu tattalin arziki, saboda su ba su da komai sai ci gaban masana'antu, suna buƙatar gas da mai domin ci gaban su, wato su ba ci gaban su energy, fuel kenan. Suna da industrial development, suna buƙatar gas da mai don su ba wa wannan masana'antun nasu fuel.
Ga rikici ya hana a wuce.
To ga rikici kuma ya hana. So da aka ba sa son abin da Trump yake so, suke a daina yaƙin, su ci gaba da harkar tattalin arzikin su, su ci gaba da gina economy ɗinsu da industry ɗinsu, su Turan yamma. To Trump yana shan wato Pressure su ma daga wajensu.
Akwai matsin lamba da yawa.
Eh, duniya kuma tana matsin lamba. Sannan uwa uba a cikin Amurka yana shan matsin lamba.
Ga su 'yan ƙasa da wanda kuma ba sa
'Yan ƙasar Amurka 334 suna matsa man lamba ya daina yaƙi a Gabas ta Tsakiya, ya daina zuwa yana ɗaukan makamai da dukiyar Amurka yana ba wa Isra'ila, yana kuma rusa tattalin arzikin Amurka don ya taimaki Isra'ila. Yana ɗiban dukiyar Amurka da makaman Amurka yana zuwa ya ba Isra'ila makaman, sannan kuma shi ma ya je ya harba makaman. Ta kenan duk yana ne saboda Isra'ila.
Kamar yadda 'yar majalisa Ilhan Umar take ta korafi kullum kenan haka.
Imana, to amma duk ƙorafinsu ba zai daina ba. Ka san dalili?
A'a.
Saboda Yahuda su suke control ɗin America. Duk inda ka je a Amurka, media tana hannun Jews na America. Tattalin arzikin Amurka, masu kuɗin Amurka kusan kashi 70 da wani abu duk Jews ne. Lauyoyi da suke a Amurka kusan kashi 80 duk Jews ne, da malaman jami'a da bureaucrats, ma'aikatan gwamnati manya. Siyasar Amurka gaba ɗayanta, da siyasar da ta shafi majalisa, Congress kenan, da kuma Senate, Yahudawa ke control da ita. Yahudawa ke control da ita. Saboda me? Saboda gaba ɗaya Electoral College ma na Amurka, mutum 500 ɗin nan, mafi akasarinsu, mafi yawansu Yahudawa ne.
Wanda ko bayan an yi zaɓe a ƙasar su suke tsaya.
Jihohi 9 a Amurka da suka fi ko ina ƙarfin tattalin arziki, Yahudawa ke control da su. Defense kenan, Yahudawa ke control da defense. Foreign policy na Amurka, Yahudawa ke control da foreign policy na Amurka. Duk abin da ka sani a Amurka, waɗannan mutanen su miliyan 7 ne a Amurka, sun mamaye shi, yana hannunsu, su suke control da shi, su suke tasarrafi da shi, su suke juya shi. Kamar da Ariel Sharon ya faɗa, ya ce mu Yahudawa mu muke juya Amurka, kuma Amurka sun sani bayan da suka iya. Kuma haka Yahudawa miliyan 7 suna juya mutum miliyan 334, kuma bayan da suka iya. To da haka duk wannan pressure da zanga-zangar da korafin da Amurka suke a daina yaƙi a Gabas ta Tsakiya, ana lalata Amurka tattalin arziki, kuma darajar Amurka tana zubewa a duniya, Trump ba ruwansa, sai ya biya wa Yahudawan Amurka buƙata. Domin don haka suka zaɓe shi ya dawo don ya rusa Iran. Alƙawari yayi zai rusa Iran, suka zaɓe shi ya dawo. Saboda haka sai ya cika alƙawari. Idan bai cika alƙawari ba, yana cikin masifu kamar haka: ko a gama da shi, ko a tsige shi daga shugabancin Amurka kamar yadda suka tsige Richard Nixon, ko a gama da shi kamar yadda aka gama da John F. Kennedy, ko a masa blackmail kamar yadda aka yi Clinton da Monica Lewinsky, kamar yadda ake masa blackmail da Epstein file, ana tono munanan aika da aikata ana nuna, blackmail kenan. Ko a masa blackmail kamar yadda aka yi maka kwanakin baya, wani ya zo yana harbe harbe, ana yin dinner a Washington, a cikin gidan a Washington, wai zai kai hari. Dan Ibro ne, wasan gauta ne.
A White House.
Wasan gauta ne. Security readiness na Amurka ya fi ƙarfin a yi mata wannan. Ana yi ne, ka gane ko, a yi masa barazana, a yi masa threat, a yi masa blackmail don ya je ya ci gaba da kai wa Iran hari. Saboda sun ga a lokacin an yi sati 7 ana hutawa ba a yaƙi. Saboda haka sai aka yi masa wannan da ya je ya ci gaba da kai hari Iran. To zai shiga cikin waɗannan matsalolin, ko a gama da shi, ko a tsige shi, ka gane, ko kuma a yi masa blackmail, a ɓata shi. Sannan kuma a bayan fage yana jin tsoro midterm election da ma zaɓen shugaban ƙasa na gaba da zai zo, Amurka su ko kura su zaɓi jam'iyyar Democrat su kaɗa Republican. Na ma wata pressure ce da take damunsa. So da haka yana so yi wa Amurka abin da suke so, amma kuma yana jin tsoron Isra'ila da Yahudawan Amurka. Shi za ka ga ya zama confused, ya ruɗe, ya rasa yadda zai yi. Kuma ga Iran ta ƙi cinyuwa, Allah ya bata kariya, Allah ya bata taimako, ya kasa rusa Iran. Abinda da ya yi da shi kenan ya samu kwanciyar hankali. To Iran ta ƙi rusuwa. So da haka ya zai ya kwantar da Yahudawan Isra'ila da Yahudawan Amurka rai ba tare da ya rusa a Isra'ila ba? Don haka duk wata yarjejeniya da zai da Iran, ni nake gaya maka, tun da Yahudawan Amerika da na Isra'ila ba sa so, haba'an mansura ce, ba za ta yiwu ba. Ko da yayi za ta rushe. Domin na gaya maka, za su Isra'ila ko da an yi yarjejeniya za su ci gaba da kai wa Iran hari.
Za su ci gaba da kaiwa Hezbollah hari don su rusa yarjejeniyar. Iran kuma ta fusata ta ci gaba da kaiwa Isra'ila hari. Sannan kuma Amurka dole ta dawo ta taimaki Isra'ila, ko direct ko kuma ta yi proxy, ta dinga ba su makamai. Dole ne ta dawo ta ci gaba da taimakonta. Kamar kai ne a kama Amurka, wani ya kama Amurka ya dinga kwaɗa mata mari, za ka ƙyale shi? To haka Amurka ba ta taɓa kyalewa cimma Isra'ila a Gabas ta Tsakiya ba. Dole ta wuce taimaki Isra'ila. Shine matsalar.
To amma
Ko da aka yarjejeniyar kawai ga ta nan ne.
Kamar yanzu ai an ga an tsagaita wuta. Haka yana nuni da cewa kamar shi Trump yanzu ya fita daga yaƙin, ba san sa yake ba. Haka Iran ma kamar irin ba ƙaunar wannan fafata take ba. Duka dai kusan a iya cewa an da kuma za kowa ya koma gefe, akwai yiwuwar ma za a iya janyewa gaba ɗaya da yaƙin.
Ai ka gane, dama ai ba wanda yake son yaƙi. Ko a Musulunci Annabi alaihi salatu wasalam ce mu ne kada ku yi guranci yaƙi, kada ku ringa buri yaƙi ya zo, kada ku yi. Amma in ya zo muku dole to sai ku yi haƙuri da abokin gaba, amma kar ku yi burin haɗuwa da abokin gaba. Amma in ya zo sai ku yi haƙuri, saboda yaƙi ba kyau. Ko kai kake nasara kana shan wahala, yaƙi ba kyau. Amma ina gaya maka, ita Iran ta kawo deal a Doha, deal da aka yi, ta kawo points, ta kawo conditions guda 14. A ciki akwai a bata kadarorinta da aka daskarar wanda yake dala biliyan 24, 24 billion dollars frozen assets, a basu kayansu. Na biyu, Isra'ila ta daina kai hari Lebanon. Na uku, Amurka ta rufe sansanoninta da suke a Gabas ta Tsakiya. Na huɗu, Amurka ta buɗe, ta daina blocking zirin Hormuz, sannan kuma ta ɗebe sojojinta daga zirin Hormuz. Waɗannan su ne cikin manyan buƙatu na Iran a wannan yarjejeniya ga Amurka.
Ainihin waɗannan buƙatu Amurka za ta karɓe su kuwa?
Ato, shi ne abin da nake gaya muku, ba za a daina yaƙi fa a Gabas ta Tsakiya ba.